Duba wannan shegantaka da ta faru a garin Kaduna. Ku duba wannan shegantaka da ta faru a garin Kaduna.
Yanzu dan Allah malam, dama akwai wannan jirgin a Najeriya? Akwai wannan jirgin a Najeriya ya bari ake yin abin da ake a Najeriya? Kwanan nan fa BBC fa suka sake wani rahoto kuma marar daɗi, abin da yake faruwa a jihar Zamfara, wanda barayi da 'yan fashi suke yi. Dama akwai wannan jirgin da ya iya zuwa ya je kashe mutane? Dama akwai wannan jirgi da yake bin rayukan talakawa cikin gari tsundum? BBC suka saki rahoto kwanan nan. Dan uwa lauya Bulama Bukarti da shi da Ja'far Ja'far edita sun yi wata hira, kowa ya ji ya gani. Dama abin da aka faɗa suke bi su faɗa. A yau fa, a yau fa, a yau, a halin da ake ciki fa, a yanzu fa, 'yan ta'adda fa a cikin ƙauyukan jihar Zamfara fa za su je su tarar da mutum mai gida, su fidda shi, su ce, "Fita, yau da matanka za mu kwana." A rahoton suke cewa ba su taɓa ga rashin mutunci da ake yi irin wannan ba. Mutum za a je a tarar da shi a cikin tsakiyar iyalinsa, kurin sai a kira wani daga cikin 'yan fashin a ce, "Shiga wannan ɗakin ka kwana da wannan matar." Tana ji tana gani zai kwana da ita. Wani ya tsaya yana gadi wallahi har asubahi. A jihar Zamfara ake wannan abu. Ba ni na faɗa ba, BBC, a BBC suka faɗa, ga sunan 'yan jarida suna faɗa. Ina wannan jirgin? Wannan jirgin da ya je kashe mutane babu shi ne a jihar Zamfara sai a jihar Kaduna? Babu shi ne a Najeriya? Idan aka sa auren yarinya budurwa, suna da damar masu ba su labari, sai a ce to sai an kai yarinyar nan sun yi sati da ita. Haka za a ɗauki amaryar nan a kai ta su yi sati da ita, su gama lalata ta, su zo su wullar da ita. In ko ba ku yadda ba, washe gari sai sun zo sun kakkashe mutanen garin. Daji fa mutane za su je su yi noma, su noma dawa, su noma masara, su noma gero, su noma kaza. Billahi azimu malam, sai a zo a ɗaure dajin gaba ɗaya, a ce sai an ba da naira miliyan 50 ko miliyan kaza kafin a je a yi girbin dawa ko a je a yi tonon gyaɗa ko a yi kaza. Haka mutanen ƙauye nan za su bi su yi ta da shanunsu, su yi ta sai da dabbobinsu, su je sai da kayan abincinsu su haɗa, wai akwai gwamnati.
Duba wannan shegantaka da ta faru a garin Kaduna. Ku duba wannan shegantaka da ta faru a garin Kaduna. Bayan Allah kawai ba su ji ba, ba su gani ba, ba su riƙa wa kowa ba, su ciwo kowa ba. Kawai dan su musulmai ne? Dan kawai sun yarda cewa su 'yan arewa ne, kawai shikenan jinin su ya halatta a kashe su. Kuma wata kalma mara daɗi wai a ce wai menene kuskure. An yi a Nasarawa, an yi a Borno, an yi a Adamawa, yanzu ta faru a Kaduna. Duk kuskure ne fa. Ta yaya za a kashe rayukan ɗan adam masu mugun yawa kamar irin wannan, har yanzu a tsaye akan makalar cewa kuskure ne? Me laifin su ne? Me laifin su? Me kuskuren su? Kawai da sun zama yan arewa an jefa musu bom na farko. Abin da nake so in tambaya shine, ina intelligence ɗin da suka ba da report a gurin? Ai akwai intelligence ɗin da suka ba da report ɗin cewa gurin ya zama guri ne enemies line position ne. Kuma na tabbatar da cewa akwai control room wanda su suke controlling wannan jirgin da wanda suke cikin jirgin. Su suke gaya masa ga abin da za ku yi, ga abin da za ku yi, kun zo guri kaza, ya rage mita kaza, ya rage daga mita kaza zuwa mita kaza, za ku iya harba kaza daga mita kaza zuwa mita kaza. Suna ina? Duk mun ji kuskure suke baki da wani hukunci aka yi musu? Mun yadda kuskure ne, mun ji mun ɗauka kuskure ne. Ran ɗan adam sama da 100 ya salwanta, har yanzu babu wani action da aka ɗauka na mutane. Wace irin ƙasa ce wannan? Wace irin rayuwa ake? Wace irin al'umma muke rayuwa a cikinta? To magana ta Allah, magana ta Allah, shugabannin ya kamata ku sani, wallahi al'azimu, bayan wata madakatar, wallahi ko wata madakatar. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, duk wanda ke da hannu a cikin wannan abin, Allah kakka buɗe masa ƙofar da zai tuba. Allah kakka buɗe masa ƙofar da zai ji ƙanshin rahamarka ya Allah. Allah ka wulaƙanta shi, ka tozarta shi. Idan mulki yake nema, ya Allah, Allah ka ɗaiɗaita shi da abin da yake nema. Idan kuɗi yake nema da tallafin wasu ƙungiyoyi da za a bashi wasu abubuwa, ya zo ce na kwantar da zuma ko wani NGOs da sauransu, ya Allah, ya Ubangiji, ka bashi arzikin da zai zo yana cin sa tamkar yana cin rayuwarsa ne.
Allah ka ɗaiɗaitar da rayuwarsa ta yadda ba zai ji daɗin duniyarsa ba, a lahira kama shi da azaba mai tsanani. Ko me ya faru, 'yan uwanmu ne. Ba abin da ya sha mana kai da magana wai 'yan maulidi, 'yan wane ne, whatever, musulmai ne. That's the answer. Musulmai ne kuma 'yan Northern Nigeria, kuma al'umma ne, kuma suna da 'yancin na su rayu, a kare musu mutuncinsu da darajarsu da martabarsu, dan ba dabbobi bane ba, 'yan adam ne. Wani laifi wa'annan yaran suka yi? Yara ƙanana da mataye, laifin me suka yi? Laifin me suka yi? An san fa inda 'yan ta'addan nan suke, an san inda suke, an san ina suke rayuwa, ana da report nasu. Me yasa su irin wannan kuskuren baya faruwa a kansu, sai akan innocent people? Akan innocent people. Me yasa ba zai faru akan su 'yan bindiga kuskure ya dinga faruwa akan su ba, ko sauran waɗanda suke 'yan ta'adda? Shikenan, kullum kai aka za ta rayuwa, rayuwar da tafi ta dabbobi ma tafi ta ma'ana.
Ga ku ga ubangijin waɗanda kuke kashewa. Ga ku ga ubangijin waɗanda kuke kashewa. Na yi imani da Allah, in ma laifi aka muku, waɗanda kuke kashewa in an kasa su kashi 10, kashi 9 ba su muku laifin komai ba. Allah kuma ba zai bari ba. In ma ramuwa kuke yi, in ma laifi aka muku, a cikin jama'ar da kuke kashewa, kaso 9 cikin 10 ba su muku komai ba, ba su muku komai ba. Mutumin da yake ƙauye, yaushe ma ya san me gwamnati take ciki, balle kai ya maka wani abu? Akwai ranar haɗuwa, akwai ranar haɗuwa. Da kai da wadda ka kashe da ku haɗu. Da a haɗu ko ba da a haɗu ba? Da a haɗu. Da kai da wadda ka sa bindiga ka harbe shi, da ku haɗu. Annabi ya ce idan aka haɗu ranar alkiyama, wadda aka kashe zai ce, "Allah, ka tambaya mun wane me na mai ya kashe ni?" Zai ce, "Allah, ka tambaya mun wane me na mai ya kashe ni?"
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan girman Annabi Muhammadu, ko da a ce baka yi liking din bidiyon nan ba, ka taimaka kai sharing, ka taimake mu da sharing. Ranar 11 ga wata an ce 'yan matan Focus Girl sun cika kwana 80 kenan a cikin daji, za a fito a zanga-zanga ko? Shin ko kun san cewa akwai 'yan matan da suka linka 'yan matan Focus Girl daɗewa a cikin daji, kuma har ma ɓarayin sun fara ikirarin cewa za su aurar da su a cikin wannan dajin? To ku tsaya ku gani.
Dan girma Allah, uwayenmu, muna cikin wani hali, muna cikin bala'i.
Ai sai kun haɗu.
Tun tsohuwar gwamnati muke cikin bala'i, yau kwanan mu 174 cikin daji, ya kama kwanan wata 6 kenan ba kwana 6. Dan tsarkin mulkin Allah, dan girma Allah, uwayenmu, ku taimaka ku anshe mu. Duniya ba mu da gatan da ya wuce ku. Tsohuwar gwamnati ta kasa an san mu, sabuwar gwamnati Dauda Lawal Dare, dan girma Allah ka taimaka mana, dan tsarkin mulkin Allah. Duniya ba mu da gata, ni dai marainiya ce.
To ku sani, ba wai 'yan matan Focus Girl kaɗai muka fito neman mu 'yanci ba. 11 ga wata za a fito bakin gidan gwamnati Kano, titin gidan gwamnati, a fashe a wace. Wannan shine amfanin mu mu 'yan social media, mu yaɗa wannan abun. Ko baka fito ba ranar 11 ga wata, muna son kai posting. Duk in ka ga irin wannan posting din, kai sharing. Sannan ko ba 'yan matan Focus Girl kaɗai muka fito neman mu 'yanci ba, a'a, duka matan da aka kama da maza duka mutane ne, a sake su, a stopping ɗin kidnapping. Ba ma yi, ba ma yi, ba ma yi.
Kai, ku manta da maganan kunu, ku manta da maganan kunu, a yi maganan rayuwa. Kashe-kashen da yake a kawo ta. Kun zauna gidanku ana kashe ku, ku fita. In za a kashe ku, to a kashe duka. Kuma ba za ku fita ba, ku yi magana social media, ku kira wanda ya kama da ku kira. Muna da sanatoci, muna da governors, muna da House of Rep members, muna da chairman na local government, dukansu. A samu aikan a basu, a musu magana, domin wannan abin da yake yi, idan su ba su fita sun yi magana ba, gaskiya sun samu ba za mu iya kwana a gidajenmu ba. Kuma ba za mu kwana a gidajenmu ba, a gidajensu ne za mu zo mu dinga kwana, domin ba za a ce mana da je a kashe mutane har 126 kuma mutane sun ki magana. Kun zauna TikTok kuna ta magana wai kunu, kunu, kunu.
Kuna ta wasa, ana kashe mutanen ku, ba wanda yake fita yake magana. To in Allah ya yarda, wallahi wayanda suka baya wannan abun, Allah ya isa mana, kuma ba za a bar su ba, kuma sai asirin su ya tonu. Ya ne Arewa suke haka ne? Sai an gama da mu ne gaba ɗaya ne kafin za mu wannan abun fa ba da gaskiya. Kullum muna ta yin bidiyo, kullum muna dan Allah, komin da kuke yi ku manta da maganan kunu. Za a dawo da kunu, kunun ma za a ba ku ku sha, amma dai yanzu a yi maganan da yake nan a tebul. Sai mun gama da wannan mu sai na cin gaba. United Voice of Arewa, na yi ta magana, bakinmu ya zama ɗaya, united muke. 'Yan Arewa, bakinmu ya zama ɗaya, da Musulmai da Krista, kowansu mu haɗa baki ɗaya mu yi wannan abun. Ba faɗa ba ne, ba faɗa ba, ba wanda zai iya faɗa da gwamnati, amma kawai da mu gaggaya musu ne su san cewa we are not happy, su san cewa sun farka mu, idanunmu a buɗe yake, kuma mun waye, mun san abin da yake faruwa. In Allah ya yarda kuma da mu samu nasara. Kuma ku sani muna tuttura aikan nan, dan Allah kun gani ku yi sharing, ku yi sharing domin a gani, ku yi favorite domin abin ya je viral domin su gani. Don kar ku gan kaman ba su gan wayan abubuwan da muke tura, wallahi suna gani sosai, tsoro ma yana zuciyansu, amma sun gan kawai ba mu fita ne, ba mu magana, sai dai wani ya yi magana yau kawai ya tashi ya je ya zauna ya ce wai dama sun ji, to me kuma kake son yi? A'a, ba ka yi enough ba, ka ci gaba kawai, ka sa yau, ka sa gobe, ka sa kai. Kun gani fa page ina, ni musician ne, ni film director ne, an san da ni, amma kun gani wannan tafiyan da muke, tafiyan rayuwa ne. Idan ba ku ba ni. Kuma ina neman followers a YouTube a ina ban taɓa na sa nan ba, domin na san wannan abin da muke yafi mana.